Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na uku. Wata wawuyar ajiyar zuciya Mira ta saki tana mai jawo Ghana Must Go ɗinta da sauri. A gurguje ta canza kayan jikinta zuwa wata riga da siket da suka ɗan jima ba su dai koɗe can ba. Hijab ɗinta ta saka, sannan ta tattare files ɗin da suka baza akan gadon kafin ta biyo su da shi cikin sauri. Suna tsakiyar falo tare da Mom. Ɗan dukawa Mira ta yi ta gaishe da Mom ɗin, Mom na jin ta kamar ba za ta amsa ba, sai can aka amsa mata a wulaƙance. Mira ta ja gefe ta tsaya tana jiran su gama sannan su tafi. Anti Shafa ce ta yi juyi gaban Mom ɗin ta ce, "Ya kika gani kwalliyar tawa, Mom?" Mom ta washe baki ta ce, "Ni na yadda da ku yarana. Duk ya dole ne a sa ku a sahun first class." Nan suka kaure da ihun murna kamar yadda suka saba kullum Mom na koɗa su da yaba kwalliyarsu, hakan ke ƙara musu ji da kai da nuna musu ɗin su isassu ne. Dad ne ya shigo falon, nan suka yi gunsa suna gaishe shi. Amsa musu ya yi da fara'a sai ce, "Yaran Mom, har an shirya kenan?" "Eh Dad," suka faɗa a tare. Rafar kuɗi ya zaro ya ba su yana dafa kansu haɗi da sa musu albarka. Nan suka yi ta washe baki suna jin daɗi ƙwarai da gaske. Mira da ke gefe kuwa ɗan karkatar da kanta ta yi ta share wata siririyar ƙwallon da ke shirin sako mata. Dad bai lura ba, bai lura da inda take ba sam, ko da yake da yawan lokaci idan suna tare bai ma sanin akwai wata Mira a wajen. Sallama suka yi musu, nan suka tafi. Mom, Daddy, Daddy, Mom, Daddy duk ya cika daɗi ya cika ta, tana jin annashuwa idan ta ga yadda Dad yake yi ma yaran nata. Ɗan satar kallonta Mira ta yi, aikuwa suka haɗa ido, nan ta samu alakoran harara. Da sauri Mira ta fice a falon kamar za ta kifa. Kawu Bala ne ya zo ɗaukar su, wato direba ɗinsu, cikin wata ƙosasshiyar mota suka shige baya yayin da Mira ta shige gaba riƙe da fayil ɗin nasu. An fara tafiya kenan Mira ta zaro nata fayil ɗin ta fara dubawa a hankali. Su Anti Jamila kuwa wayar su kira iPhone 11 ita ce suka fara latsawa cikin gadara. A can ɓangaren su Saratu kuwa sai da suka yi tafiya mai ɗan tsawo kafin suka je gun bokan nasu na tsamiya. Suna shiga ya ɗaga musu hannu alamar ya san me suke tafa da shi. Sai da ya shiru can ya dubi Saratun ya ce, "Abin da kike nema zai samu matuƙar kika sadu da shi da wannan maganin." Ya nuna mata shi a kulle a leda, sannan ya sake nuna mata wata ƙaramar laya ya ce, "Wannan kuma ki je bakin ƙofar ɗakinsa ki binne. To ina mai tabbatar miki yadda kika binne layan nan ba zai ƙara magana ba, tamkar bakinsa aka manne da gam. Matuƙar ba tone layar aka yi ba. Haka saduwar ku zai sa a kasa gano meye silar kurmantakan shi." Murna ce ta kama su duka biyun. Nas ta ce, "Gaskiya mun gode, boka." Sara ta ce, "Sai dai akwai matsala fa." Boka ce, "Ta me kenan?" Sara ta ce, "Mutumin da ke kwance shirin, ta yaya zai tara da shi? Ta yaya zan tara da shi?" Wata irin shaiɗaniyar dariya boka ya saki yana kaɗa buzinsa kafin can ya haɗa rai ya ce, "Kar ki ba da mata mana. Abu mai sauƙi, ki tabbatar cikin daren yadda babu kowa sai ke, sai ki zaro bindin nasa ki zira a gabanki, daga nan ya rage naki, kin san yadda abin zai shiga." "To shikenan boka, zan yi yadda ka ce." "Da kyau," ya furta yana dariya. Nan suka yi masa sallama bayan sun bashi kuɗi wanda Nas ce ta yi guzurinsu. A hanya Saratu da Nas suka ci gaba da tattauna yadda lamarin zai kasance. Suna shiga gari kuwa Nas ta ce, "Yanzu ina zaki je?" Saratu ta ce, "Zan je gidan Alhaji mana. Yaushe zan je gidan tun yanzu?" Nas ta yi dariya ta ce, "Haba, ashe kin gane, ni ma wucewa zan yi." "To shikenan." Nan suka raba hanya, Nas ta wuce gida yayin da Saratu ta wuce gidan Alhaji Abdullahi Umar Mai Fata. Asalin labarin Alhaji Abdullahi Umar Mai Fata rikakken mai kuɗi ne wanda duniya ta shaida hakan. Kamar yadda na ce a baya, tabbas Alhaji Abdullahi ya shahara a Najeriya domin kowa ya san shi, mutum ne da ya riƙe mukamai da yawa, ya yi aiki da gaskiya, daga ƙarshe ya fita daga harkar mulki ya koma kasuwanci.
Dama shi ɗin asalin ɗan kasuwan ne saboda safarar fata da suke yi ƙasashen waje, inda ake gyara fata ta koma abin ado, wato takalma, jaka da dai sauransu. Duk wannan ɗimbin dukiya da ya samu, Allah bai bashi haihuwa ba. Shi da matarsa Hajiya Aishatu duk wani magani sun yi amfani da shi, amma ya ci tura. Dole suka zuba wa sarautar Allah ido, domin sun san ba a yi wa Allah dole sai lokacin da ya so zai baka. Hakan kuwa ta kasance, sun dukufa sosai wajen yin addu'a da kai kukansu game da gami duka cikin ikon game duka. Cikin ikon Allah sai ga Hajiya Aisha da juna biyu. Murna a gurin waɗannan bayan Allah ba a ciya komai. Tun daga lokacin suka fara tattarowa don dawowa Najeriya. Dama akan shirin haka suke, don tuni Alhaji Abdullahi ya fantsama musu ƙerarren gida a nan unguwar Tarauni. Kowa ya ga gidan tabbas ya kyasa kai, ka ce ba a ƙasar nan yake ba wajen kyau da tsaruwarsa. A haka suka dawo jirgi don zuwa ƙasarsu ta haihuwa. Saukar su ke da wuya, direban ɗinsu da aka sanar masa yana jiran su a harabar wajen, don haka suna zuwa suka wuce cikin mota, nan kuwa suka taho gida. Suna daga bayan mota sai ji suka yi direban ya yi wani wawan birki kamar su hantsila cikin muguwar tsawa. Alhaji Abdullahi ya daka direba ɗin ya daka ma direba tsawon. "Kai Salmanu, are you out of your sense?" Jiki na rawa Salmanu ya ce, "Ka gafarce ni Alhaji, wallahi wata mata maka so kaɗewa." Tsaki ya ja Alhajin cikin takaici ya ce, "Shi ya sanya na ce kana duba hanya saboda irin haka." Bai rufe bakinsa ba ya ji ana kwankwasa musu window. Zugewa Hajiya Aisha tun ta yi da tun ɗazu ba ta yi magana ba. Matar da aka so kaɗewa ne ta fara magana. "Don Allah bayan Allah ku taimaka min da abin da zan ci, wallahi yunwa nake ji kamar zan mutu." Kallonta suka yi cikin tausayi. Hajiya Aisha ta zaro kuɗi ta bata ta ce, "Gashi." Da murna matar ta karɓa ta ce, "Nagode, nagode Hajiya, Allah ya rufe sa ku fi haka, nagode." Nan dai suka tafi tana ta zabga godiya. Suna wucewa ita ma matar ta koma gefen hanya cikin murna tana jiran mijinta ya dawo. Daga bayanta ta ji an ce, "Gashi Saratu, da ƙyar na samu kunan 20, ki karɓa ki ɗan kurɓa ki ji." Juyowa ta da murnar ta ce, "Malam Sule, yau dai Allah ya haɗa ni da mutanen arziki, ashe dama akwai na Allah." Malam Sule ya ce, "Me ya faru?" Nan ta gaya masa abin da ya faru, tana nuna masa kuɗin da aka basu. Girgiza kai Malam Sule ya ce, "Tabbas akwai na Allah, samun su ne yana da wuya, Allah ya biya su." Ya ƙarasa magana cikin jin tausayin kansu. Tabbas idan zai iya tunawa, yau kusan kwana 3 kenan suna yawon bara titi titi, gida gida, ba su samu abincin da za su ci ba, bare inda za su tsuguna. Su je sun je gidan sarki ya fi a ƙirga, babu bayani. Sun tsaya a sansanin 'yan gudun hijira, abin gwanin ban takaici saboda yadda suka ga ana layi da ture-ture wajen karɓar sadakar rabon gishiri kamar wani garin kwaki, abin a zub da ƙwalla ne. Ga matarsa na ɗauke da ƙaramin ciki, dole ne su fito a samu abin da za a sa bakin salati. Tun daga wannan ranar suka samu rufa asiri saboda kuɗin da Hajji Aisha ta ba Saratu yana da tsoka, don haka suka lallaba suka kama haya ɗaki ɗaya. Sauran Malam Sule ya fara jari da shi, yana bin kasuwar Kwari da Wambai yana saro kaya yana dinga yawo da shi akai yana siyarwa. Ita kuma Saratu bata zauna ba, ta ci gaba da neman aikatau, sam ta kasa samun. Abin ya dame ta, ya dame ta, gari ya Kano a ce ta rasa aikatau. Sai wata rana a garin yawon nata Allah ya kai ta wani katon gida mai masifar kyau da sheƙi, ga security ta ko ina, ana safa da marwa. Gidan ya burge ta matuƙa. Nan ta dinga zagayen gidan tana kallo har ta ji cewa ina ma za ta samu shiga. Tana daga nan ɗan nesa da gate ɗin gidan kenan ta ga wata mota za ta shiga gidan, har an zarta ta, sai kuma ta ga motar ta dawo baya. Daidai setinta aka tsaya, sannan aka zuge glass ɗin window ɗin. Wa za ta gani? Hajiya Aisha ce da ke bayan motar ta leko tana kare mata kallo sosai suka gane juna. Da sauri Saratin ta matso tana ɗan dukawa ta ce, "Allahu Akbar, Hajiya ke ce? Allah sarki, ashe za mu sake gamuwa, ina wuni, ya gida, ya iyalan?" Hajiya Aisha ta ɗan yi murmushinta tana na manyan mata ta ce, "Baiwa Allah, lafiya ko yaushe kike a titi?" Dan sosa kai Saratin ta ce, "Wallahi Hajiya, neman aikatau nake yi ranar kuma da kika gani wallahi." Daga mata hannu Hajiya Aisha ta yi ta ce, "Wuce mu shiga daga ciki, I'm very tight yanzu, sai mu yi magana a nutse."
To, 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 babu damuwa, na gode, Saratu ta furta tana mai ja baya, haɗi da ƙarewa falleliyar motar da Hajiya take ciki kallo. Ita kam ta samu shiga wannan motar ai sai ta yi sati a ciki bata gaji ba. Bin bayan su tai dan su kam tuni direba ya ja har ma ya fara sanya hancin motar cikin gidan. A nan bakin gate Hajiya Aisha ta yi wa security magana su bar matar da ke bayan su za ta shigo. Nan suka amsa mata cikin girmamawa. Da saurinta kuwa ta je gaban gate ɗin, ganin ba su ce mata komai ba yasa ta saki ajiyar zuciya kafin ta nausa cikin gidan. A falon baki Hajiya Aisha ta sa aka aji Saratu tare da kai mata abin motsa baki. Saratu na ganin haka ta zauna dirshan tana cin kayan itatuwa abinka da mai ciki. Duk sai ta fara hannu baka hannu ƙwarya. Gashi an kwana biyu ba a ci mai nauyi ba dama. Sai da Hajiya Aisha ta huta sannan ta zo ta samu Saratu a falon baki. Saratu ta ɗaiɗai a tsakiyar falon tana shan iska haɗi da zuba ma TV kallo. Ganin Hajiya Aisha yasa ta haɗe kafa tana sunkuyar da kai. Zama Hajiya Aisha ta yi ta ce, "Ko zan iya sanin sunanki?" Saratu ta gyara zamanta sosai ta ce, "Sunana Saratu matar Sule." Dan zaro ido Hajiya Aisha ta yi ta ce, "Kenan ba kwa tare da mijin naki?" Saratu ta girgiza kai ta ce, "Muna tare, amma ya barki kike yawo titi titi, shi meye amfaninsa da ba zai nema muku abinci ba?" Hajiya Aisha ta katse mata maganar. Saratu ta ɗanyi ƙasa da kanta cikin murya kuka ce, "La Hajiya, mu ba 'yan garin nan bane ba, asalinmu daga ƙauyen Borno muke. A dalilin rikicin nan yasa muka zo nan garin. Gaba ɗaya danginmu sun watse, wasu sun mutu, wasu bamu san inda suke ba. Mu ma lokacin da aka tada rikicin a garin ba ma nan ne, don mun je babban asibitin cikin garin Borno saboda jinya da nake ta fama da ita. Sai da muka je aka tabbatar mana da ashe ciki ne gare ni. To ashe tafiyar muke da wuya 'yan Boko Haram suka bulla cikin garin. Na taƙaice miki labari, ba mu tsira da komai ba sai kayan jikinmu, domin lokacin da muka je kamar an yi wa garin shara, yayin da gefe guda garin ya koma kamar matattarar makabarta. Tun daga lokacin ni da mijina ba mu sake awa ɗaya ba a garin, muka dawo Borno da ɗan kuɗin da ya rage mana. Muka taho Kano saboda tunaninmu Kano babbar jiha ce da ko ba mu je ba za ka ji ana labarinta. Musamman yadda aka ce 'yan kasuwa ne, sai muka ga hakan zai zo mana da sauƙi tunda kowa zai iya kasa kasuwarsa ya watse, idan mun zo sai mu yi kasuwancin har mu samu rufin asiri. To wallahi Hajiya, ranar da muka fara haɗuwa da ke kwanan mu 3 kenan muna garari a titi, sai da taimakon Allah da kuka zo wucewa kika ba mu kuɗin nan, ni da mijina muka sarrafa shi wajen siyan abinci da yin jari. Dan ba ku daɗe da wucewa ba shi ma ya dawo, saboda ya tafi ne ya nema mini abin da zan ci saboda ƙaramin ciki na." Ta ƙarashe magana cikin jan majina. Hajiya Aisha ta ja gauran numfashi ta ajiye tausayin ta gauran numfashinta, ajiye tausayin matar ya shiga ranta ƙwarai. Nan ta zurfafa cikin tunani kafin ta ɗago kanta a hankali ta ce, "Zan amince ki zamo 'yar aiki na, sai dai ban san wane kala za ki iya ba, saboda mu already muna da ma'aikata a gidan nan. Zan taimake ki ne kawai ba don mun rasa ba." Cikin zumuɗi Saratu ta ce, "Wallahi kowane iri ne Hajiya zan iya. Daga kan share-share, wanke-wanke da goge-goge duk zan iya wallahi. Irin abincin ku ne dai ba zan iya ba idan ba irin namu na gargajiya ba." Kallon ta Hajiya Aisha ta ce, "Na ji kamar kin ce kina ɗauke da ƙaramin ciki." Saratu ta girgiza kanta ta ce, "Sosai kuwa." Hajiya Aisha ta ce, "To ta yaya zan baki aiki bayan kina da juna biyu? Ki bari idan kika haife abin da ke cikinki sai ki dawo mu yi magana." Da sauri Saratu ta ce, "To dan Allah Hajiya ki mini raini, wallahi a hakan ma zan iya, ina da dauriya sosai, ko dan goge-gogen nan ki bani zan yi. Idan ya so na haifi abin da ke ciki na sai ki bani aiki mai kwari." Ta ƙarasa magana cikin haɗe hannayenta alamar magiya. Shiru Hajiya Aisha ta yi tana nazari, can ta ce, "To shikenan, ki yi shawara da mijinki, za ki dinga gyara mini ɗakina shi kaɗai ne, masu aiki ba sa zuwa, da kaina nake yi. Na barki ne ki yi mini saboda ni ma sabida ke tare da ni wahala yake bani. Ba a so na dinga abu mai wahala ko yawan zirga-zirga saboda bai gama ƙwari ba." Baki Saratin ta washe ta ce, "Kai, masha Allah, Hajiya, ke ma ciki ne gare ki?
Dan murmushi ya Hajiya Aisha ta ta girgiza kanta kawai. Nan Saratu ta hau murna tana sanyawa cikin albarka. Hakan ya ƙara ma Hajiya Aisha jin daɗi har ta ɗan ƙara sakewa da Saratu. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa muni lafiya.